To fa, an yi bincike an gano halayyar mutane duba da irin wayar da suke amfani da ita. Ba tare ɓata lokaci ba, Vivo. Idan saurayinka ko budurwarka suna amfani da Vivo, ku yi maza maza ku aure su. Ba su da yawa a duniya. Masu amfani da Vivo suna da juriya da haƙuri, kuma halin su ɗaya da masu amfani da desktop computer. Wayar za ta iya ɗaukan awa da awanni tana loading, amma su haƙura ta gama loading su kuna su ci gaba da uzurin rayuwarsu. Na biyu, masu amfani da iPhone. Masu amfani da iPhone sun kasu kashi biyu. Akwai muna iPhone, akwai kuma masu iPhone ɗin gaskiya. Bincike ya nuna cewa masu amfani da iPhone mai wannan kamara guda ɗaya, da ka juya baya za a ga madanni guda ɗayan nan ɗol. To ba su da ko sisi, kuma yawancin su ma ɗalibai ne 'yan makaranta. Suna waɗanda ake kiyaye da cewa samu ya fi yawa, domin za su iya shiga ko ina su fita a cikin iPhone, ko dai ba su da babban ne. Kuma kamar yadda na gaya muku, yawancin su ɗalibai ne, iyayensu ne suke siya musu, ba su da ko sisi. Na gaba, masu amfani da iPhones masu kamera guda uku, ko kuma in ce daga iPhone 11 zuwa sama. Duk waɗannan ji suke sun fi kowa kuɗi a duniya. Wayar su ba ma ta shiga aljihu, saboda suna ganin da cewa idan suka riƙe wayan nan fa kamar tana ƙara musu class ɗin su ne. Amma fa abin da na sani shine bincike yana cewa duk wanda suke riƙe iPhone mai kyamara guda uku fa suna da class. Ko a tafiyar su ma za a gane cewa eh, tabbas waɗannan mutane suna da class. Kuma bincike yana cewa duk wanda ya gana riƙe da iPhone a zamanin yanzu fa yaro ne, matashi ne, ɗan suwaga ne, kuma ɗan ƙwalisa ne. Sai na gaba, masu amfani da Samsung. Research ɗin nan fa cewa yayi masu Samsung fa yayyen masu iPhone ne. Ku ji min wata magana. Dai kowa zai iya siyan Samsung, amma binciken nan fa ya ce fa masu Samsung fa gaskiya manyan mutane ne da kuma masu kuɗi suke siyan ta. Kuma sabanin masu iPhone, gani ne sun rubuta a website ɗin ma wai talaka baya Samsung. Sai na ce wannan da masu iPhone ake. Sai kuma na ƙarshe, masu amfani da Android, Redmi ne, Tecno ne da dai sauransu. Bincike yana cewa waɗannan mutanen suna da masifar sauƙin kai. Mutane da ba su fi matsa a rayuwar duniyar nan ba. Yawa daga cikinsu ba wai dan ba su da kuɗin siyan iPhone ko Samsung ba ne ba, kawai sun saba amfani da Android ɗinsu ne. Tabɗi dan to kun ji fa. Amma ba abin tambaya a nan shine, a cikin halayen da na lissafo, wanne ne ya fi zama daidai da masu amfani da irin wayar? Ma haɗe a kuma su shan Allah samu dace.